Shine gyara zuciya. Manufa a cikin ɗariƙar shine a gyara zukata. Wattisalul abdi bi hadratillahi tabaraka wa ta'ala, da sada bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama baya yin komai sai dan Allah, baya ganin kowa da komai cikin ayyukansa in ba Allah ba, tan baya nufin kowa da komai in ba Allah ba. Ma biya zaigun, a cikin ta babu zana kafa, wala ilhadun, babu ilhadi zuwa da abubuwan da suke na fita musulunci, babu a cikin ɗariƙa. Wala tsam'un, babu kwaɗayi, a ta yawace yawace wurin almajirai ana karɓan sami ake cewa harajin ɗariƙa, babu. Ba wani hadiya haraji ne. Na'am, ya haraji ne hadiya, ai an tibin nafsi ake yi hadiya, ana yi da san rai ne, ba ana tilasta mutane ne a ce wai an masu kaza kaza. Abuwa dai ga sunan kawai cikin zama abin da suka zama kwaɗayi. Ya kamata mu zama mubadiru na cikin bayarwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana umarni da zama masu bayarwa ne. Shehu radiyallahu anhu bayarwa yake yi. Wata rana wani mutum ya zo ma Shehu radiyallahu anhu da hadiya, kuɗi ne yawa a akwati a rufe. Shehu radiyallahu ya buɗe ya ga akwati ya rufe. Dan wani mutum ya zo kuma ya ga shi ma wajen Shehu, almajiri cikin mutane, zai tashi da Shehu ya ce ya ɗauki akwatin shi a ba wannan mutumin bakon da yake. Sai wancan babban ma'aikacin gwamnatin ya rude, Shehu, ka san abin da ke ciki kuwa? Yace menene ne rudewa kuma? Na sani kuɗi ne. Yace Shehu, kaza ne ba, irin kamar dai a ce yanzu misali, ban san nawa ba ne, amma misali a ce kamar miliyan 5. Shehu, kamar ba a ce miliyan 5 ne misali. Ce to kai ka iya bani dan Allah, ni in kasa bayarwa dan Allah, kana san ka bi ne? Kai ba dan Allah ka kawo mun ba? Kai ka tunanin ni in kasa bayarwa dan Allah abin da kai ka bani dan Allah, ka fi ni san Allah ne? Allahu akbar. Wala mutaba'ati sha'awatin, ba kuma bin sha'awa ba ne. Ai ta taro kacin banza ta jin mutane, ana tara mata, ana sayyada wance, sayyada wance, ana binta, duk kaza suke, duk fitar da sha'awa ne, munafukai ne, duk munafukai ne wallahi tallahi. Fitar da sha'awa ba inda aka ce ai ta gwagwarmaya, hausan gasa nan ne, ai ta cakuɗa maza da mata wai cikin Allah, babu inda aka ce haka. Shehu radiyallahu anhu abin da ya ga mana, ya ayyuhal banatu zahinna ila nailil ula amma bi abdanin fala. Ya ku mata, ku yi gwagwarmaya cikin neman ɗaukaka, cikin neman kusanci da Allah, amma ban da ciki, ban da gwagwarmayan ciki, gwagwarmayan tafiya cikin Allah, gwagwarmayan yawaita zikiri. Duk inda ga mata ana takuɗa maza da mata jiki tare, komai tare, a tafa, a gaisa, a zauna kujera ɗaya, wai duk ɗaya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, kuma ba koyarwar Shehu ba ne radiyallahu anhu. Wala tibai hawa, kuma ba san rai ba ne, ba bin san rai ba ne. Wala tibai shaytan, kuma ba bin shaytan ba ne. Kullu hadhihi laysat sabilana, ya ce duka waɗannan abubuwan da ya ambata, ya ce ba hanyar mu ba ne. Radiyallahu anhu arda. Wa man salaka sabilana fa hadha ad-din tawarasnahu منذ iddati qurun qarnan ba'da qarn. Wanda yake son ya bi hanyar mu, to wannan addinin ba kirkiran shi muka yi ba, mu ma gadan shi muka yi. Qurunan ba'da quruni, karni bayan karni. Shehu bai zo da ma za da Shehu kuka fi tariqati zarratan, inji Shehu Maulana Sharif Ibrahim Salih radiyallahu anhu. Yace shehu ka bai ƙara ƙwayar zarra ba a cikin ɗariƙa. Duk abin da kaga ko a cikin addini, duk abin da kaga yana yi, shi ma abin da aka gada ne a cikin addinin musulunci daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Walan yusliha akhir hadhihi ummati, ya ce kuma ba abin da zai iya gyara ƙarshen wannan al'umma illa ma aslaha awwalaha, sai abin da ya gyara farkonta. Suluku siratul mustaqim, ya ce ga nan bin hanya madaidaiciya. Siratul nabi shine hanyar annabi, da in baka gane ba hanya madaidaiciya ka ɗauka wata hanya ce, to sai ya ƙara fassare maka ko abin da ake ce ma annashru ba'd at-tayyi ko lafun wa nashrun. A ya ce siratul nabi, hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa siratul anbiya'i, da kuma hanyar annabawan da suka zo kafin annabi sallallahu alaihi wa sallama, millata abikum Ibrahima ko sammakum muslimina min qablu wa fi hadha yakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas.
Alladhi kullu abdin yas'alu Allah fi jami'i salawati yaqul, yace wannan hanyar wanda kowane bawa in yana sallah a cikin duk sallolansa yana roƙon Allah, yana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimakonka. Yace to siratal ladina an'amta alaihim, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, to siratal ladina an'amta alaihim shine hanyar wanda kai ni'ima gare su, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Shehu ya ce haka za a adrakna tariqata, haka muka sami tariqa, wa haka za kana alaihi ahluha منذ نشأتها, haka kuma ma'abotan da suka kasance a kanta tun farkon farawanta ila yaumina har zuwa yau, wa haka za kunna alaihi, kuma akan haka muke mu ma, wa nas'alullaha an namuta alaihi, kuma muna roƙon Allah mu mutu akan haka a haka. Ina munafikin da ke cewa shehu na koyar da mutane abu daban a fili, yana koyar da su abu daban a ɓoye. Wa nas'alullaha an namuta alayhi hakaza, wannan abin da muka faɗi muna roƙon Allah mu mutu akan shi haka, wannan abin da muka faɗa mu ma nas'alullaha an namuta alayhi. Wa anta kadhalika, faman arada salamata nafsihi, wanda yake neman tsiran kansa, falyulazim jama'ata, ya bi hanyar mutanen ƙwarai, mutanen Allah, yadullahi ma'al jama'ati, Allah yana tare da mutanen da suke jama'a. Wa man shazza shazza ila nari, duk wanda ya bangarance ya fita daga cikin jama'a, to ya tabbatar ya fice ne zuwa wuta, Allah ya kare mu. Wa sa'iqu sa'adati, direban sa'ada, farin kai, dacewa, ya suku unasan ila hadhihi al-hadarat al-ahmadiyyah tijaniyati, yana koro mutane, yana tuko mutane zuwa ga wannan hadarar, wato zuwa ga bin wannan hanyar da Shehu Tijani radiyallahu anhu. Wa sariful ilahi, kuma kaddara da rubutawan Allah, wasu kuma sai ya same su, Allah ya rubuta shakiyai ne, Allah ya kare mu. Yasrifu akharina, yana sarrafar da unasan ana, yana sarrafar da wasu mutane daga ita. Fal abdu walau balaga ma balaga min al qurbi min maulahu ta'ala, yace bawa kowane irin makami ya kai na kusanci da Allah, fal yuhafizil adaba, ya tabbatar ya kuya da ladabin addinin musulunci. Faman asa al adaba, wanda ya munanta ladabi tare da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to an ce halifofi ana nufin duk magada manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba halifofi huɗu kawai ba, duka wanda suka gaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace tsuri da ila hadratil bu'd, Allah zai kore shi, wa huwa fi hadratil qurbi, ko da yana cikin hadara na kusanci da Allah ne, to Allah zai kore shi zuwa ga nisanci da Allah, duk dai kusancin shi bai kai shi dan ba. Gar da gar haka, baki da baki, watan one on one yake magana da Allah, one on one, ƙarshen ma'arifa, shaidan ya ƙure, amma kun ga ƙarshen shi da ya su'ul adabi, da ya munanta ladabi tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Tun ma a wajen da watan a alamu tafiyiri ne, duk kowa musayyari ne, amma tun a lokacin da yake Allah ya sa shi shaƙiyi ne, sai da ya laifin da ya zama dalilin koransa. Wa hadha waqa li kathirin min al-arifin منذ nash'ati sufiyya, yace kuma wannan ya faru da mutane manya manya waliyai arifai da dama tun farkon tafiya cikin Allah. Za ga ya kai matukan ƙurewan ƙololuwa, amma dalilin wani dalili sai ya zame. Kuma wallahi in aka zame cikin tafiya cikin Allah, ku zan ba ku misali, idan jirgi tana tashi ko ka jefa dutse sama ko jirgi tana ta tafiya sama, idan inji ya lalace za ta faɗo, wajen tashi za ta iya awa tana tashi ko wani abu, in zai faɗo fa cikin sakan ko, to haka faɗowa cikin tafiya cikin Allah yake, ko da ko a hatsiri ne balle a aikace. Allah ya kare mu. Yace wa munzu naj'at tariqati tijaniya, yace tsuri da min rijalun asa'ul adaba ma al hadarati, yace kuma tun farkon tariqan tijaniya mutane sun su munanta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama dalilin kore su daga wajen Allah subhanahu wataala. Yace daga cikin su Abdullahi Jafar, wa minhum Abdullahi Jafar, yace daga cikin su wannan Abdullahi Jafar matrudun an tariqati tijaniyati, korarre ne da tariqan Shehu Tijani, matrudun an millati muhammadiyyati, korarre ne daga hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matrudun anna, korarre ne daga mu, ba mu bashi fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa kullu man sayyibahu wa huwa ma'ahu fi zalika, ba shi kadai ba, ku ji Ba ɗan iskan da ke cewa shehu yake bauta ma ba, da mai jin shi yana rawa, da mai jin daɗin abin da yake yi. Wa kullu man ma'ahu fi dalika, wa kullu man sahibahu fi dalika. Shehu radiyallahu anhu yace wa huwa ma'ahu fi dalika, kuma yana yadda da shi akan wannan abin, to shi ma yana tare da shi cikin wannan korewar. Falyuballigh shahidul ghaiba, wanda ya halarta ya ji, to ya jiyar da wanda bai ji ba. Dukan mu na yanzu mun zama shahidu, saboda gashi wasiƙan shehu muke karantawa. Fa inni bari'un minhu, ni na barranta daga shi, na yi baran baran, in ji yan uwa suka ce shine bari'un, na yi baran baran daga shi. Wa bari'un min kulli man tawallahu, kuma na yi baran baran daga dukkan wanda ya jibinci lamarin shi. Wai dan iska matsiyaci ya yi ɓatanci daga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sami wasu ɗan iska matsiyata su kore shi, suna ƙoƙarin su mokilin ɗin shi su gudu da shi, kada ya fuskanci fushin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da su duk masu tarayya ne cikin laifi ɗaya. Allah ya gane da mu. Shine man tawallahu. Wa hada lillahi billahi billahi, kuma wannan wasiyan da nayi ne dan Allah, cikin Allah, ban nufi kowa da shi ba sai Allah. Wa nahnu la ta'khuduna billahi lawmatu la'im, kuma mu zargin mai zargi baya mana komai idan an taɓa janabin Allah subhanahu wa ta'ala. In aka muka fusata saboda Allah, to ba mu tsoron kowane mai zargi ne zai faɗa. La nuhibbu illa ahlallah, ba mu son kowa sai mutanen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa la nuhibbu ahadan illa fillahi, kuma ba wani wanda muke so. Allah ya ji kan Malam Aliyu na mani, yace ina son mai kaunan ka rasulu ko ya auri ɗayan mata na, kuma yana kin ne mai kin ka rasulu ko shi ne mani ragon suna. Mu ma mun faɗa tare da shi, rahaman Allah da yardan sai bi kabarin. Wala nuhibbu ahadan illa fillah, ba mu son kowa sai cikin Allah subhanahu wa ta'ala. In kaga mun so mutum, to gwargwadon kusanci shine da Allah. Yace ga Hizuru waliyi ne daga waliyai, amma gashi yana gaya ma Musa alaihi salam, manzo daga manzannin Allah, kalimun lahi, hadha firaqu baini wa bainika. Waliyi ne ya ga ma manzo, to balle kuma salihi ya ga mutumin banza salihi. Tabayyana annana la nasabu ahadan, wannan yana nuna mana ba mu abuta da kowa illa idan lazama imtisal al-amri wa ijtinaban nahy, sai in ya lizimci kwamanta umurnin Allah da barin abin da Allah ya hana. Wannan shine maganar Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu a cikin Sa'adatul Anam. Kuma ba a satin nan aka buga ba, balle a ce shure-shure ba ta hana mutuwa. Ba jiya aka wasiƙar ba, ba daga barzaku shehu ya aiko da ita ba, shekaran ta kusan 70 da rubuta.